Kwalliyar ɗa namiji bayan ya sa sutura ba ta kammala ba, sai ya sa hula. Daɗa wace irin hula ce, wannan ta danganta daga al'adar inda suke. Kamar yadda mun sani a tamu al'ada, idan mutum ya kai wani wuri, rashin sa hula gare shi ma illa ne. Tunda a da duk da ɗan firamare, tun ɗan firamare, tun daga firamare baka zuwa makaranta sai da hula. Firamare ha. To amma yau an waye gari malami zai tanɗe komi ya yi wanda ya kamata, amma sai ya ƙi sa hula, sai ya shiga cikin aji. To a tsarin malanta, wato wannan dressing bai yi kyau ba, ba dressing ɗin ƙwarai ba ne ga malami. So in ka gane shi ba wai wani abu ba ne, amma dai shina kammala ka, adonka ya cika, ga taggo, ga wando ƙila na shadda, ga takalma na ji da faɗi, ga agogo, ga ƙila har da zabba akwai, amma ka to babu hula. To ya za a yi a ce adonka da ka yo wai ya kammala? Bai kammala ba. So shi ma wani abu ne wanda yake gashi na ya bi mu. Ya bi mu. Alhamdulillah, yanzu nan mutane da suke gaban garan, ina ganin fiye da rabin su suna da hula, ko kuma rabi na da hula, rabi ne baya da, kuma duk malamai ne. Eh? So wannan abu ne mai kyau fa. Za a ga ɗalibai su ma za su ga, ba su taɓa ganin malam baya da hula ba. To da sun gan shi ba hula, ƙila sun ka ɗan raba ido sai su ga ashe ga hula can, malam aji ya yi ɗan sha iska saboda zaune yake. Sai abin da yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu wannan paper da ainihin malam.